Ihu Buba ya kama yi sakamakon wani mummunan abu da ya ga yana faruwa a jikinsa. Su ma mutanen ƙauyen nan tsayawa suka yi suna kalla cikin mamaki kafin wannan rana da ta canja rayuwar komai na Buba. Buba ya kasance mutum ne wanda ya girma a cikin wani ɗan ƙaramin ƙauye, a yayin da ya koma birni ya yi shekaru da dama a can. Dawowa ya yi domin ya kawo wa 'yan uwansa ziyara. Sanadiyyar ganin halin da suke ciki, ya yanke hukunci zai taimake su na wajen haƙa musu magudanan ruwa a cikin wannan ƙauyen. Amma inda matsalan take, ba wanda ya isa ya gina rijiya a cikin wannan garin sanadiyyar wata al'adar su ta ƙauyen. Wannan al'adan ta jima sosai, tun zamanin kaka da kakanni take, kuma ba wanda ya san dalilin haka. Sanadiyan hakan, kusan kafatanin ƙauyen nan sukan yi doguwar tafiya kafin su samu inda za su je su ɗebo ruwa. Sanadiyyar kafatanin wannan ƙauyen ne suke neman ruwa, kasancewa yayi kusan ruwan garin gabaki ɗaya ya ƙafe, komawa suka yi da gari ya waye, doguwar tafiya suke yi domin su je kogi su ɗebo ruwan. A hakan ma wasu daga cikin 'yan ƙauyen wanda suka zo a makare zuwa suke su tarar da rafin nan ya ƙafe har ma ya fara bushewa. Wasu daga cikinsu samun guri suke su zauna su jira ya tsatsafo tukunna su ɗiba, wasu kuma juyawa suke su koma. A dalilin haka ne ya sa kowane gida tsari gare su na wajen amfani da ruwa, saboda kafatanin girki a garin ya dogara da shi ne, ga kuma su wanka. Sanadiyyar wannan ƙuntatacciyar rayuwar da suke yi ne ya sa kafatanin yara a garin sun san mahimmancin ruwa, don kuwa ko da ƙaramin kofi ne tsautsayi ya sa suka zubar, nan da nan iyayensu za su rufe su da faɗa, wasu ma har ta kai ga an dake su. Haka rayuwan ta yi ta ci gaba a cikin wannan ƙauyen. Rayuwar mata a ciki komawa ta yi abin ban tausayi, saboda ko da yaushe da kaga mata a garin sun taɓa ɗebo ruwa ne, su ma 'ya'yansu haka suke biyo su a baya ɗebo ruwan a maimakon su tafi makaranta. Wasu kuma duk da haka suna samun daman da suke zuwa makaranta, amma a makare suke zuwa. Su ma dattijawan garin wani lokacin samun guri suke su zauna su dinga tattauna irin rayuwar da suka yi ta walwala a baya, kasancewar a lokacin ƙauyen babu mutane da yawa a cikinsa. Haka a cikinsu wasu suna ganin laifin iyaye ne da suke haifar 'ya'ya da yawa a garin, wasu kuma tunaninsu ba haka ba ne. Haka mutanen garin nan suka ci gaba da shan wahala saboda babu wanda ya isa ya haƙa rijiya ko ya wani abin wanda ruwa zai fito a garin. Don har faɗawa junansu suke, a inda kana son ka samu matsala to ka haƙa rijiya a garin. Da wannan imanin da suka yi ne yasa suka ci gaba da wannan rayuwar ta ɗebe-ɗeben ruwa ko da yaushe. Shekaru suke ɗauka suna yin hakan, sannan babu lokacin ma da suka fi shan wahala irin lokacin rani idan ya shigo. Wahalhalun da suke sha ƙara ninkuwa suke yi. Rana tana yin zafi sosai, rafi yana saurin ƙafewa. Sanadiyan hakan yasa kusan kullum sai sun yi faɗa a bakin rafi. Ƙawaye sukan komawa maƙiya kusan kullum da gari ya waye, kusan kowace rana ce sai an yi rigima a nan. Wasu ma daga cikinsu sukan dawowa gida ne da fasasshen bokiti, wasu kuma sukan dawowa da ciwuka a fuska. Rashin lafiya ce kuma take take musu baya. Ƙananan yara sukan faɗawa rashin lafiya, su ma tsofaffi sukan rasa kuzari. Saboda rashin isasshen ruwa a garin shine ya zama na wannan rashin lafiya ba ma a iya samun maganinta. Kasancewar ba a samun ruwa mai kyau ma da ake yin girki da shi, gashi kuma kusan ko da yaushe komai nasu da datti yake. Shine dalilin da yasa kusan ko da yaushe asibitin ƙauyen nan a cike yake, kuma su ma ko a nan ba su da wani isasshen ruwa a wajen. Har sai da ta kai mutanen ƙauyen nan sun fara zama suna tattaunawa cewa a hankali a hankali fa mutanen ƙauyen nan raguwa ake sanadiyar rashin ruwa. Amma duk da irin wannan har yanzu ba wani wanda ya kawo musu tallafi. Sanadiyar haka ne yasa kusan kullum da asusuba kafin gari ya gama wayewa suke biyo hanya, kowa yana sauri domin ya samu kafin ruwan nan ya ƙare ya ɗebo. A haka a haka suka ci gaba da rayuwa kafin wata rana ɗan gidan Malam Audu shine ya shigo wannan ƙauyen bayan tafiya birni da ya yi har na tsawon shekara 20. Shigowa ya yi a lokacin ba wanda ya tsammani zai gan shi. Da rana ya shigo, mutanen garin nan su ne suka fara gane shi sanadiyan wata ƙatuwar mota da ya shigo da ita ya faka ta a bakin bishiya. Su ma tsofaffin ƙauyen nan hango shi suka yi suna ƙoƙarin su gane waye wannan kafin ya ƙaraso wajensu. Kasancewar ya jima baya nan, gani suka yi yayi girma sosai, yayi tsayi, sannan sanye yake da kaya na 'yan birni. Sai da aka jima sosai ba wanda ya iya buɗe baki ya magana. Daga ƙarshe wata da ake kira Hafsa ita ta buɗe baki take cewa, wai wancan ɗan gidan Malam Audu ne wanda ya ɗauka shekara baya nan? To me abin da ya kawo shi yanzu? Shi kuwa yana tsaye yana ta kallon ƙauyen nan a hankali a hankali. Mamakin da ya cika shi lokacin da ya bar ƙauyen nan ba wasu gidaje da yawa, amma yanzu gidaje sun ƙaru. Sannan ya ga gabaki ɗaya mutanen ƙauyen nan kowa yana jin jiki. Ƙananan yara ya gani gabaki ɗaya bakinsu ya bushe. Ƙarasowa ya ƙofar gidan mahaifinsa, ya ga gidan yana nan kamar yadda ya san shi. Ba kowa a ƙofar gidan. Ƙarasowa cikin gidan yayi, yana zuwa tare da mahaifinsa ya a kwance da ƙyar yake numfashi. A lokacin da Malam Audu ya ji muryar Buba, da ƙyar ya samu ya lallaɓa ya zauna. Su kuwa 'yan ƙauyen nan suna gefe suna zuba musu ido, amma suna yi kamar ba shi suke kallo ba. A wannan yamma, gabaki ɗaya labarin zuwansa ne ya karaɗe kafatanin wannan ƙauyen. Surutu suka kama yi da raɗe-raɗin cewa wataƙila ya dawo ne don ya ci gaba da zama. Wasu kuma cewa suka yi ƙilar rashin lafiyar mahaifinsa ce ta dawo da shi. Shi kuwa Buba, ganin wannan abubuwan nan ne inda ya san tabbas akwai wani abin da yake faruwa a ƙauyen nan wanda ba daidai ba. Bayan gari ya waye, tashi da sassafe yana kallon yadda mutane suke tafiya rafin nan domin ɗebo ruwa. Yana ganin haka, tunawa yayi haka suke yi tun shekara 20 baya da suka wuce. Bai yi wata wata ba, zuwa yayi ya samu mahaifinsa suka zauna a tsakar gida, sannan ya fara tambayansa, wai baba, me yasa har yanzu ba wanda ya taɓa gina rijiya a cikin wannan ƙauyen? Mahaifin nan nasa faɗa masa yayi, wannan ita ce dokar ƙauyen nan da shi ma ya samu labari a wajen iyayensa, kuma shi ma bai taɓa tambayan dalilin me yasa haka ba. Amma akwai wani dattijo da yake cikin wannan ƙauyen, shi yana da amsar wannan tambayan taka. Cewa yayi, to ba matsala, bari in je wajensa, saboda na gaji da wannan. Kusan shekara 20 kenan da sanin irin wannan wahalan da ake sha. Yana zuwa tare da wannan tsohon mutumin yayi a zaune a tsakar gidansa. Buba gaishe da tsohon mutumin nan yayi. Tsohon mutumin buɗe baki ya ce, ziyarar me ya kawo masa? Buba tambayar tsohon mutumin nan yayi, me yasa ba zai iya gina rijiya a garin nan ba bayan gashi mutanen ƙauyen nan sai wahala suke sha? Tsohon mutumin nan kallon sa yayi sannan ya ce, wannan labari ne mai matuƙar tsawo. Akwai wani lokaci da yaƙi ya faru, domin muna son mai nasara aka yi wani baƙin tsafi, kuma ka san in aka yi tsafi dole akwai farashi. Aljanu sa mana doka suka yi, babu wanda ya isa ya haƙa rijiya, sai dai kowa ya dinga shan ruwa daga kogi. Sanadiyar idanuwanmu ya rufe da samun nasara, muka amince da wannan. Sanadiyar amincewar da muka yi ne ya sa muke shan wahala har yau. Buba buɗe baki ya ce, to ba za mu iya yin wani abu a kai ba? Tsohon mutumin nan shiru ya yi, sannan ya buɗe baki ya ce, ba abin da za mu iya yi a kai, saboda akwai wani mutumi da ya ƙoƙarin yin haka, yana kwanciya bacci ya mutu. Buba bayan ya gama saurara, godewa mutumin nan ya yi, sannan ya wuce ya yi tafiyarsa. Wucewa ya tafi gida yana ta tunanin me ya kamata ya yi. Kafin ya ƙarasa gida, gani ya yi tamkar an ƙara wa tafiyan tsayi ne. Shi kuwa ba abin da yake face tunanin maganganun da tsohon mutumin nan ya faɗa masa. Sannan yana tuna irin wahalhalun da ƙananan yara da tsofaffi da kuma mata suke sha a garin. Bayan ya ƙaraso gida, mahaifinsa tuni yana cikin ɗaki a kwance akan gado. Zuwa ya same shi yake faɗa masa ga yadda suka yi da tsohon nan. Amma shi ya riga da ya gama yanke hukuncin, tunda yana da yadda zai yi, ba zai taɓa bari kan idonsa mutanen ƙauyen nan su dinga shan wahala ba. Mahaifiyar Buba sashi ta a gaba tana roƙonsa akan cewar kar ya karya dokan nan, amma ya nuna mata ina gari na wayewa. Kiran abokinsa yayi, suka taho da motoci suna shigowa garin nan. 'Yan garin nan sun gani, wasu daga ciki sun yi manna, wasu kuma tsoro suka kama ji don ba su san abin da zai faru ba. Zuwa suka yi suka je suka kama haƙawa. Buba na tsaye a gefe yana kallon su. Ba a yi wani nisa da fara aikin ba, aka ji Buba ya kwarma wani uban ihu, ya riƙe cikinsa. Da farko cikinsa ne ya fara ciwo, daga ƙarshe aka ga ya zube a ƙasa. Tun daga wannan lokacin bai ƙara iya miƙewa ba. An kira masu magunguna da yawa, amma ba maganin da ya mai aiki. Har sai da aka samu wani matsafi ya zo, yana ganin shi cewa ya dole sai an yi sadaukarwa tukuna zai samu lafiya. Da kuwa ba yadda aka iya, hakan aka yi. Ana gama kammala maganin, a hankali a hankali ya fara samun lafiya. Amma sai dai wani abu ɗaya, tun da yawan na rashin lafiya, maganarsa ta ragu, sannan yana zama za ga tamkar wanda yake tunani. Daga ƙarshe haɗa kayansa ya yi, ba wanda ya kula, ya wuce ya koma birni inda ya jima a can. Wannan shine dalilin da ya sa ba a son kaucewa hanya a koma menene. Buba ya samu matsala ne sakamakon bijirewa mahaifiyarsa da yi. Su kuma 'yan ƙauye sun haɗu da fushin aljanu na wajen inda suka yi imanin da cewa su ne wa'anda za su taimake su. To, Allah ya raba mu da aikata da na sani. Ku kasance da mu domin samun daɗaɗɗen labarai irin wa'annan. Mun gode, sai mun ƙara haɗuwa a cikin wani labarin.